Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku je ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza sun kira gagarumar zanga-zanga a Isra'ila. An girke ma'aikatan agajin gaggawa a sassa daban-daban na birnin Kiev a Ukraine. Rikici kuma na ƙara rincaɓewa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP a Najeriya kan barazanar yamutsa lamura da ministan Abuja ya yi. To sai dai kuma masana cewa suke.
Ina ganin cewa tura ne ta kai bango, saboda a da ana tunanin cewa yana da faɗa a ji ƙwarai da gaske a cikin jam'iyyar PDP, wato kamar ma ya sai gwamnonin ne, amma yanzu ina ga an ja layi ne.
Mazauna yankin Gumi a jihar Zamfara da ambaliyar ruwa ta raba da mahallansu na ci gaba da bayyana halin da suka samu kai a ciki.
Ina da mota wadda ruwa na ɗauki sun haka ta daji. Gidan maman mu ko ɗaki guda ba a ragawa. Mutane ga su saman ruwa suna iyo kwara-kwara ana cinto su.
Bayan an dawo sallar asuba aka sake sako ruwan nan kama da bakin kwarya. Gidan namu gaba ya ruguje, ba abun da aka bari.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda nan ma batun ambaliyar ruwan ne, amma za mu fara da labaran duniya tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Ana sa ran gagarumar zanga-zangar gama gari da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na wakilan waɗanda aka yi garkuwa da su suka kira za ta janyo tsayawar lamura cak a Isra'ila. Za dai a rufe makarantu da wuraren kasuwanci har da fannin sufuri, kuma zanga-zangar na samun goyon bayan jam'iyyun adawa da kuma magajin birnin Tel Aviv na wato da kuma magajin birnin Tel Aviv. Sannan kuma an yi bayanin cewa kamfanoni ma za su tsaya. Suna da matsawa gwamnati lamba ne ta kuɓutar da sauran waɗanda Hamas ta garkuwa da su. To amma gwamnati na neman kotu ta dakatar da wannan zanga-zangar. Wannan mai zanga-zangar cewa take yi wannan gwamnatin ta masu aikata laifi da suka bari aka kashe waɗanda aka yi garkuwa da su ba don komai ba sai domin saboda muradun gwamnatin haɗaka. An girke ma'aikatan agajin gaggawa a sassa daban-daban na birnin Kiev, inda hare-haren makamai masu linzami na Rasha ya ɗaiɗaita. Magajin birnin Kiev ɗin, wato Vitali Klitschko, ya ce hanyar shiga tashar jirgin ƙasa da cibiyar makamashin birnin sun cika makil da mutanen da suke neman mafaka. Jami'an sojin Isra'ila kuwa sun ce, wato Ukraine, sun ce sun kakkaɓo sama da makamai masu linzami da ke cin dogon zango 12 wanda Rasha ta harbo ƙasar. Daukacin ƙasar dai na zaune cikin shirin ko ta kwana, sannan kuma an girke jiragen yaƙi waɗanda ƙungiyar tsaro ta NATO ta kawo domin tsare sararin samaniyar Ukraine. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya yi kira ga jam'iyyun siyasa kar su mara babbar jam'iyyar adawa ta Alternative for Germany baya. Jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiyan dai ta farko da ke yin nasara a zaɓen jihohi tun bayan yaƙin duniya na biyu. Mr. Scholz in ya ce nasara da jam'iyyar ADF a Thuringia da kuma gagarumin goyon bayan da ta samu a yankin Saxony abin damuwa ne, bai kuma kamata Jamus ta bari hakan ta ci gaba ba.
Last night, the AfD's national leader, Alice Weidel, said her party.
Wakilar BBC ta ce a daren jiya shugabar jam'iyyar AFD ta ƙasa, wato Alice Weidel, ta ce ba za a taɓa ɗauke ido kan jam'iyyar ba, sai dai kuma sauran jam'iyyun adawa a Thuringia sun ce ba za su taɓa mara mata baya ba domin kafa gwamnati. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyya mai mulki a Azerbaijan za ta ci gaba da kasancewa mai rinjaye a majalisar dokokin ƙasar bayan nasarar da ta yi a zaɓen da aka yi gabanin lokaci a ranar Lahadi. Kawo yanzu dai an fitar da kusan daukacin sakamakon zaɓen, inda sabuwar jam'iyyar shugaba Ilham Aliyev ta samu koma baya a majalisa, sai dai kuma yawancin 'yan majalisun sun mara gwamnatinsa baya. Wannan ne dai karan farko cikin shekaru masu yawa da jam'iyyar adawa ta Musavat ta shiga zaɓe a Azerbaijan, sai dai da alama bata samu kujera ko guda ba. Masu fafutuka dai sun ce Mr. Aliyev, wanda ke kan mulkin Azerbaijan shekaru 21 da suka gabata, ya ɗauki baya ɗaukar wargi daga 'yan adawa, yayin da yawancinsu kuma ake garkame da su a kurkuku ko kuma suka tsere daga ƙasar.
A jawabin shekara-shekara kuma na ƙarshe gabanin miƙa mulki, shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador na Mexico ya kare gwamnatinsa gaban dandazon magoya baya cewa ta rasa harshashin tabbatar da ci gaban Mexico. Sai dai kuma wadda za ta gaje shi, Claudia Sheinbaum, za ta kasance shugaban Mexico ta farko a tarihi. Za kuma ta gaji kunshin sauye-sauye a gwamnati wanda ya hada da mai cike da cece kucen nan, wato zaɓar manya da ƙananan alƙalai a ƙasar. A jiya Lahadi wata Farfesa a fannin shari'a, Rocio Medrano, ta jagoranci borin ƙin amincewa da wannan mataki.
Basta ya de ocurrencias.
The people of Mexico and the people of this country who
Ta ce al'ummar Mexico da ma'aikata na biyan haraji, malamai na koya wa ɗalibai sanin doka, ba mu cancanci wannan a ƙasar mu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila. A yau ne za a gudanar da yajin aikin gama gari a ƙasar Isra'ila yayin da ake ci gaba da zanga-zangar nuna rashin amincewa da gazawar gwamnati wajen ganin an sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. A jiya Lahadi ne dai dubban mutane suka yi zanga-zanga a faɗin ƙasar suna zargin Firaminista Benjamin Netanyahu da gwamnatinsa da gazawa wajen sakin sauran mutanen da aka yi garkuwa da su. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Masu zanga-zangar, waɗanda da dama daga cikinsu sun lulluɓe jikinsu da tutar Isra'ila, sun taru a Tel Aviv da birnin Kudus da kuma sauran garuruwa, inda suke zargin Prime Minister Benjamin Netanyahu da gwamnatinsa da rashin taɓuka wani abin a zo a gani wajen ganin an cimma matsaya domin sakin sauran mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a hare-haren ranar 7 ga watan Oktoban bara. Duk da cewa zanga-zangar ta jiya Lahadi an yi ta cikin kwanciyar hankali da lumana, amma jama'a sun kutsa cikin layin 'yan sanda tare da toshe wata babbar hanya a garin Tel Aviv. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun yi bayani akan dalilan da suka sa suke adawa da gwamnatin Benjamin Netanyahu.
This country was built on some core values. One of them is strictly that the government of Israel.
Ya ce an gina wannan ƙasa bisa wasu muhimman dokoki. Ɗaya daga ciki shine cewa gwamnatin Isra'ila za ta yi duk wani abin da ya kamata wajen dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su da sojojin da aka kama a duk inda suke. Kuma wannan gwamnati, saboda dalilai na siyasa da kuma masu tsatsauran ra'ayin da suka kafa gwamnatin haɗaka da Netanyahu, sun karya waɗannan ɗabi'un.
I think we have a criminal government. Criminal government.
Ita kuwa wannan matar cewa take, ina ganin muna da gwamnati mai aikata laifi. Gwamnati da ke barin a kashe waɗanda aka yi garkuwa da su saboda ta kafa gwamnatin haɗin gwiwa da masu tsatsauran ra'ayi. Kuma muna da Prime Minister da baya kishin ƙasar, kansa kawai ya sani. A yau ne dai babbar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta yi kira da a gudanar da yajin aikin gama gari domin matsawa gwamnatin ƙasar lamba ta amince da yarjejeniyar sakin sauran mutanen da ake garkuwa da su. Sai dai gwamnati ta nemi kotu ta dakatar da yajin aikin.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To da muka je Najeriya kuwa, rikicin cikin gida na daɗa kamari a jam'iyyar PDP bayan da tsohon gwamnan Rivers, wato Nyesom Wike, ya lashe takobin kunnowa jam'iyyar wuta a jihohin da take mulki. Wike, wanda ya suna a rikicin PDP tun ma kafin zaɓen da ya gabata, ya ce duk wanda ya nemi shiga rikicin siyasar jiharsa ta Rivers tsakaninsa da gwamnan jihar to ya kuka da kansa. Ga rahoton Imam Saleh.
Kalaman na Wike na zuwa ne bayan wani taro da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta gudanar a Jalingo, babban birnin jihar Taraba, inda suka fitar da sanarwar haɗin gwiwa ta goyon bayan takwaransu na jihar Rivers, wato gwamna Fubara, wanda ke jan zare tare da tsohon mai gidansa wanda a yanzu shine ministan babban birnin ƙasar Abuja, Nyesom Wike. Lamarin da ya sa aka jiyo shi a wajen wani taron 'yan jam'iyyar a birnin Fatakwal na jihar Rivers ɗin, na aika wani saƙo mai kama da gargaɗi da jan kunne.
I hear that there are some governors who say
Na ji cewa akwai wasu gwamnoni da suka ce za su karɓi ragamar jam'iyya su ba wani. Ina tausaya masu domin zan kunno musu wuta a jihohinsu. Idan Allah ya baka zaman lafiya, kai kuma kace baka so, to duk abin da ka gani kai ka jiyo. Na kasa gane wannan abu, don kawai sun samu kuɗi daga wani waje sai su fara nuna sun isa har za su sanya hannu a jihata. To ku shirya, ina da ƙarfin da zan iya tsoma baki a jihohinku, ko daga ina mutum yake, ko daga Bauchi yake, babu abin da ya dame ni. Duk wanda ya ce zai sa hannunsa a jihata, to ko zan ƙona hannun, ba zai sake kwana a jiharsa ba, ba zai samu damar yin gwamna ba, kullum sai dai rikicin siyasa.
And you will never sleep in your state.
To ko menene martanin uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa a Najeriya? Malam Ibrahim Abdullahi shine muƙaddashin sakataren watsa labaran jam'iyyar, wanda ya ce ko a jikinsu wai an yaƙushi kakkausa.
To mu ba mu taɓa ɗaukan akwai mahaluki guda wanda domin matsayin da yake da ko kuma baƙin cikin da yake fama da shi ko kuma wani laifi da aka yi masa da zai iya kawo ƙarshen rayuwar PDP ba a matsayinta ta jam'iyya. Da shi da madugun nashi duka ba su iya kawo ƙarshen PDP. Duk gwamnan da zai iya tunanin ya isa shi ya zo har jihar sa ya yi masa ɓanna, to ban tunanin gwamnan PDP ba ne. In akwai jihohin da zai iya yin wannan, sai gwamnonin APC.
Ba dai wannan ne karan farko da tsohon gwamnan Rivers ɗin ke fitowa fili yana furta kalaman da wasu 'yan jam'iyyar ke kallo a matsayin na cin dunduniyarta ba. Don haka a cewar Farfesa Abubakar Kari, masanin harkokin siyasa a Najeriya, Wiken jiya shine na yau.
Ya yi waɗannan kalaman lokacin da ya ta husuma da wanda ya gada, Rotimi Amaechi. Ya yi kuma irin haka ma a lokacin da yake adawa da takarar shugaban ƙasa ta Atiku. Wato shi mutum ne wanda yake dagewa cewa duk abin da yake nema sai ya samu, kuma ko ta halin kaka. To amma kuma ina ganin cewa tura ne ta kai bango, saboda a da ana tunanin cewa yana da faɗa a ji ƙwarai da gaske a cikin jam'iyyar PDP, wato kamar ma ya sai gwamnonin ne, amma yanzu ina ga an ja layi ne.
Wannan cikumurɗa dai na faruwa ne yayin da rikicin cikin gida ke daɗa ƙamari a babbar jam'iyyar hamayyar ta Najeriya PDP, kuma ɗaya daga cikin dalilan da ke haifar da su akwai jan ƙafar da ake yi wajen hukunta Wike, har ta kai ga wasu gaggan jam'iyyar na kira ga shugabanta Ambasada Iliya Damagum ya yi murabus saboda zargin shugabancinsa ya zama kyan wallami, zargin da muƙaddashin sakataren watsa labaran jam'iyyar ya musanta.
Satin da ya gabata nan mun rantsa da kwamitoci guda biyu, da na horo da na sulhu. Wa'annan kwamitocin guda biyu kuma mun mika har da shi weekend saboda akwai zarge-zarge da dama da aka kawo a kansa.
Masu bibiyar harkokin siyasa da dama a Najeriya dai na ganin Nyesom Wike ya zame wa jam'iyyar PDP tamkar ƙadangaren bakin tulu. A barka ka ɓata ruwa garin kar ka a fasa tulu. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To masana harkokin tsaro a Najeriya sun fara tsokaci kan shirin ministan tsaron ƙasar na koma jihar Sokoto da shi da shugabannin rundunar sojin ƙasar domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga. Kalaman ministan dai na zuwa ne yayin da ake samun karuwar matsalolin tsaro a arewacin ƙasar. Kan haka ne wato Muhammad Annur Muhammad ya tattauna da barista Audu Bulama Bukarti mai sharhi kan lamarin tsaro a yankin Sahel.
To wannan mataki in har an aiwatar da shi yadda ya dace, za ka iya cewa abu ne mai kyau. Kuma abin da nake nufi da yadda ya dace shine, misali, a ina a Sokoto shi ƙaramin ministan tsaron da kuma manyan jami'an sojojin nan za su zauna? Shin cikin garin Sokoto za su je su zauna, ko kuwa za su je ƙaramin hukuma ne irin Sabon Birni, inda nan ne cibiyar matsalar a yanzu, su yi wato kaka gida su zauna? Idan suka je ƙauyuka ko kuma dazuka ko kuma maƙotan garuruwa waɗanda suke maƙotaka da dazukan da wannan abu ya shafa, ka iya cewa komawarsu za ta yi tasiri. Shi ma in sun je da isasshen kayan aiki da kuma wato jami'an da ake buƙata domin a yaƙin nan yadda ya dace. Amma idan suka je cikin garin Sokoto suka zauna inda ba za ma kasancewa akwai matsala a dazuka da ƙauyukan ba, to ba lalle wannan komawa tasu ta yi tasiri ba. Domin kuwa a baya ma ai akwai jiragen da aka je aka ajiye a cikin garin Katsina ko cikin garin Sokoton, amma aka yi hari ƙauyuka ko dazuka har a gama waɗannan jirage ba su tashi daga Katsina ko Sokoto sun je sun kai ɗauki ba.
To ana ganin idan ba an haɗa kai tsakanin jihohin yankin ba baki ɗaya, da wuya wannan mataki ma ya tasiri ganin cewa 'yan bindigar nan ka iya ƙetarawa daga wannan jiha zuwa wannan jiha ta cikin dazuka.
Kwarai da gaske, Malam Annur, kuma ko ɗan ƙaramin yaro ma ya san haka. Za su silale ne daga wani guri su koma wani guri in har ba a tunkari matsalar baki ɗaya ba. Amma a fahimta ta, komawa Sokoto ba yana nufin iya Sokoto za a yi yaƙin ba, yana nufin dai za su dinga tsara yadda za a yi yaƙin ne daga Sokoto. Amma lalle ne wato jami'an tsaron nan da shi ministan tsaro su gane cewa ba wai dan yanzu abubuwa sun yi kamari a Sokoto sai a ce iya Sokoto za a mai da hankali a ƙyale Zamfara da Katsina da masu jihar Niger ba. Abin da ya kamata a yi shine za su iya sansanin su a ƙaramar hukumar Sabon Birni misali a Sokoto, amma ya zama suna tunkarar matsalar ne daga dukkanin ɓangarori. Dazukan da waɗannan mutanen suke shiga suna ɓuya, nan za a tunkare su a kai musu yaƙi har gida.
Ta yadda ba za ma su samu damar numfasawa ba bare su ce za su shirya hari su dinga kawo a garurruka.
A fahimtar ka, me yasa kake ganin ba a ɗauki wannan mataki tun da farko ba?
To a baya ma an yi irin wannan sanarwar. Idan baka manta ba, ai shugaba Buhari ya taɓa sanarwa cewa za a maida wato kamar sansani ko kuma helkwatan sojojin Najeriya ko helkwatan yaƙi na sojojin Najeriya zuwa jihar Borno, amma ba a mayar ba daga ƙarshe. Kuma a baya ma mun ji shugabanni waɗansu suna alkawari, kamar gwamna El Rufai ya taɓa alkawari cewa an sake zaɓen shi gwamna zai koma birnin Gwari inda ake fama da matsalar tsaro, amma da ya zama gwamna bai koma ba. Kuma shi yasa za ka ga waɗansu 'yan Najeriya suke nuna cewa wato ko da wannan sanarwar ba su yarda da ita ba, saboda a baya an sha irin wannan maganganun, amma daga ƙarshe abin bai haifar da wani ɗa mai ido ba, ko kuma ma ka ce ba a aiwatar ba.
Barista Abdu Bulama Bukarti kenan mai sharhi kan lamuran tsaro a yankin Sahel. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je jihar Gombe inda ake musan halin da ake ciki game da shirin inshorar lafiya. Tumadalla, bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomi da kungiyoyi ke ci gaba da kiraye-kiraye ga ƙasashe da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa su taimaka wa al'ummar garin Maraɗi da ibtila'in ambaliyar ruwa ta raba da matsugunansu. Kira na baya-bayan nan dai shine wanda ƙungiyar ci gaban birni da karkara ta yi bayan ta kai ziyara yankin. Alhaji Ali Kalla shine shugaban ƙungiyar, ya kuma fara da shaida wakiliyar mu Cima'ila Isufu halin da suka samu mazauna inda ambaliya.